Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri, yanzu za ku zo kuna umartar mutane da albirru, shine a nagarta da duk abin da yake mai kyau da ɗabi'u da halaye nagari, watan sauna anfusakum, kuma ku ku manta da kawunan ku akan wannan abin da kuke karantar da mutane. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, Allah ya ce afala ta'qiluna, yanzu ashe ba ku da hankali. Wa antum tatluna alkitaba, alhalin kuna karanta littafin Allah, kuna karanta ayoyin Allah. Allah ya ce afala ta'qiluna, ashe ba ku da hankali, ban sani ba. Ma'ana kana matsayin mai da'awa, kana matsayin malami, kana matsayin mai karantarwa, kana matsayin hafizin alqur'ani, kaga hafizin qur'ani zai yi ƙarya, kaga hafizin qur'ani zai ci amana, kaga hafizin alqur'ani zai yi zamba cikin aminci, kaga hafizin alqur'ani ma ana zargin wasu da zina. Malam alaramma guda malam, amma ana zarginsa da cewa yana latsa 'ya'yan mutane. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne wallahi. Ka ɗauko alaramma guda malam hafizin ƙur'ani ka saka shi a shago ya zalunce ka, haka ne ko ba haka ba? Ka ɗauko malami mai addini ya je shago ya ci bashi ya ƙi biya. Na yi mu'amala da wani bawan Allah ta kasuwa haka, da ya ga irin kalan mu'amalar da ya sai min wata magana, shi yana ga yabo na yayi, amma bai sani ba ni kuma bakin ciki da takaici ya saka min a zuciyata. Ya ce malam na yi mu'amala da malamai irinka, wallahi ƙarar abin da ya faɗa kenan, malamai irinka sun fi guda kaza, kai a ciki har ya kira min sunan wasu daga ciki. Ya ce wallahi ba wanda muka kare da hi lafiya a harkar kaza ɗin nan sai kai yanzu da muka yi muka gama lafiya. Kaga dai ni yabo na yi ko, amma wallahi da bai faɗa min ba da ya fi min alheri. Kun gane magana? Saboda ai wannan duka ne gare ni ni kaina, tunda an wasu ƴan uwana masu harka irin tawa sun zo sun yi kashi a gurin, haka ne ko ba haka ba? To yana da kyau gaskiyar magana masu da'awa mu ji tsoron Allah. Bal ma malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa wannan ayar tana magana ne akan irin waɗannan masu da'awar. Mutum ya zamanto mai da'awa ne, mai karantarwa ne, amma kuma ya zama maha'inci, ya zama maciyin amana, ya zama mutum wanda ba a iya amince masa a cikin dukiya ko cikin mu'amala ko cikin zamantakewa. Wallahi ka je kai mu'amala da mutane da yawa a harkoki na amana, sai ka ji cewa idan suka yi hulɗa da wasu masu da'awa ko wasu malamai sai sun ba su kunya wallahi. Kuma wannan magana dole mu karanta ta, duk da cewa harkar mu ce, amma wallahi dole sai mun karanta ta, tunda mu ma in ta zo ta kan wasu ai gurza ta muke yi aiko. Dan haka tunda ta zo ta kan mu dole a gurza ta billahi lazi, ko ba haka ba alaramma? Yawwa, yawwa alaramma, yawwa alaramma, alaramma ya ce a gurza billahi lazi.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Sai ce me?
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Fa mathaluhu
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Jazakumullahu khairan alaramma. Allah ya ce watlu alaihim, karanta musu naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha, labarin mutumin da muka bashi ayoyin mu amma sai ya zare daga cikin ayoyin. Ayoyin abin da suke magana daban, shi kuma aikin da yake yi daban. Fansalaka minha, Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu, maimakon shi ya bi shaydan sai shaydan ya dawo yana wuce gaba alaramma, bari mu biyo ka, mun samu wanda ya fi mu shegantaka. A'udhu billahi. A ce malami ko mai da'awa malam ko almajiri ko hafizin qur'ani ya dawo shaidan ne ke biye masa, ai kaga lamari ya ɓaci. Fansalaka minha, Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu, shaidan ya dawo yana bin sa. Wa kana min al-ghawi, ya zama cikin batattu halakakku ga baki ɗaya. Allah ya ce walau shi ina, wallahi da mun ga dama la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka darajarsa da waɗannan ayoyi. Walakinahu akhlada ila al-ardi, sai dai matsalar sahi ne ya nemi ya samu dawwama a doron ƙasa, ya samu walwala da jin daɗi, don haka ya taɓa kayan wancan, ya ci zalun wancan, ya suci waɗancan, ya ƙi ya taƙaitu akan iya abin da Allah ya hore masa. Wallahi mu masu da'awa mu ji tsoron Allah.
Wannan shine gaskiyar magana. Duk inda mai da'awa yake, yi ƙoƙari ya kare mutuncinsa daga taɓa kayan wasu, ya kare mutuncinsa daga cin amana, ya kare mutuncinsa daga hulɗa da mata, ya kare mutuncinsa daga hulɗa da wasu mutane waɗanda ba mutanen arziki ba. Duk abin da za ka yi, ka kauce, domin abin idan ya taɓa mutuncin ka fa, ba kai ɗin ake ji ba, mutuncin dakon Ƙur'anin da kake ɗauke da shi da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan ake jewa. Amma in dan ta kai ne, in wani ne wanda yake ba a san da shi ba a cikin layin karantarwa, sai ya yi ɗarin wannan, babu wanda ya san yayi. Haka ne ko ba haka ba? Amma kai da aka ganka cikin harkokin addini, kai da aka ganka a kwamitin masallaci, kai da aka ganka a kwamitin kaza, daga zarar wani rahin kirki ya faru, to dama mutane suna neman irin ka su kan gari. Ka san mutane kuma da sharri. Yadda kowa zai yi abin da ya ga dama ya kwana lafiya, zai iya yi kwana lafiya, amma ba dama mai da'awa ko wanda aka gan shi a layin da'awa, ko da ba malami ba ne, ko ɗan kwamiti ne shi, daga an ga yayi ba daidai ba, shikenan an dinga yama ɗiɗi da wannan. To ko dan mutuncin wannan abin da kake jagoranci, ka kauce wa saɓawa Allah, ka kauce wa taɓa kayan wasu, ka kauce wa cin abin nan, shiga cikin al'amarin da ba naka ba. Ina fata an fahimta. Allah ya ce fansalaka minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Ya bi son zuciyarsa. Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, misalinsa kamar misalin kare ne. Kaga al'amari yayi muni. A ce kuma kai mai da'awa, ko kai malami, ko kai dan kwamiti, ko kai shugaban kwamiti, ko kai kaza, yanzu Allah ya dawo yana kwatanta ka da kare saboda lalacewar ka, ai lamari ya ɓaci. In tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Da za ka ɗaga abu akan kare, za ka ga yana lallaga, yana haki, yana kaɗa harshe, ya wuna zuba. In ka bar shi ba kuma haka zai ci gaba da wannan lallaga. Allah ya ce zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina. Wannan shine misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu. Allah ya ce faqasisil qasasa, karanta musu wannan kissa, karanta musu wannan aya, ka fassara musu ita dalla dalla, la'allahum yatafakkaruna, wa la'alla za su yi tunani su daina irin waɗannan ayyukan banza da wofi. An gane magana da kyau ko? Saboda haka.